To shi yasa duk abin da ka ga ya saba da koyowar manzon Allah, wani yana yi yana dangana shi da ɗariƙa, to ba ɗariƙar Tijjaniya ba ne. Duk abin da kaga ya saba da sunnar Annabi, ya saba da koyar Alƙur'ani, to ba ɗariƙar Tijjaniya ba ne. Ita ɗariƙar Tijjaniya, kamar aka sanar da mu, abin dai da muke shine mai lazumin mu na safe, mai istighfari 100, mai salatin Annabi 100, mai la ilaha illallah 100, bayan ta'awizi da basmala da Fatiha. Da yamma ma mi haka, istighfari, salatin Annabi, mi kuma a sirran. Dama ya ce man zakara ni fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wanda ya ambace ni a ɓoye, ni ma zan in ji Allah zai ambace shi, shi ma a cikin zatinsa. Sai mi sirran, sannan mu taru mu yi wazifa, mi wazifa, mi istighfari, salati, hailala, mi yi shi jaharan a bayyane. Yana cewa man zakara ni fi mala'in zakartu fi mala'in khairin minhu, a cikin hadisi kudusi, wanda ya ambace ni cikin jama'a, Allah ya ce za a ambace cikin jama'ar da suka fi shi. Sannan ko mu taru mu zikirin Allah, shine ranar Juma'a, zikirin Juma'a, dan mu masala umarnin Ubangiji da yake cewa iza bismillahir rahmanir rahim fa iza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. Yawwa, idan aka kare sallar Juma'a, to kuma ku watsu a ban ƙasa a nema daga arzikin Allah. Yawwa, kuma sai ya ci wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Shi yasa ran Juma'a sai mu tare mu ta zikiri, sai kuma.